Yanda zai ya mun yi haka shikenan, bai zama namijin gaske ba. Ai ka san duk wanda bai taba aure ba sunansa kafu kowa, kafu kowa. Domin zai da abin da aka faɗa aka ce an yi wa wani kaza, sai ce akwai wanda ya isa ya mun, to kafu kowa kenan. To in yi auren sai a yi masa, in yi haƙura to ya daidai da kowa. In kuma aka masa ya kasa ya sake ta, ya gaza kowa. Shi yasa ba a san mutum ya gaza kowa. Ai ba dama ne, mata wasa ne. Akwai daga cikin masu tuta Shehu Usmanu Dan Fodiyo, manyan malaman ƙasar nan, ko wanda aka ba tuta ta wani gari ba sai na faɗa ba. Matarsa da zai tafi jihadi kawai sai ta dama fura. Sai da ya zo ya hau doki daga cikin gidan zai fito cikin mabiya a fita, ya ta ɗauko ƙwaryar fura ya ta kyaɓa masa akan alkyabba. Haka ya fito ya taho. Da aka gani sai ake yau kuma shehu wani dafa'i ne. Sai ya shiru kure, sai wani dafa'i ne. Eh, ya shiru aka ɗauka dai wannan kuma kirci ne irin nata kurin. Sai ya haƙura. Eh, haƙuri ake yi da ita a irin wa'annan. Ai ba a an ce Imamu Shafi'i sun samu saɓani da mai ɗakinsa radiyallahu anhu, sai ce da ita in aka tashi daga sallah asuba kake je ko ina, daman zai yi wata huɗuba a masallacin. Sai tashi ya huɗuba akan kiyama ana ta kuka. Da ya da gida sai ji shuru, sai ce ba a zauna a gurin karatu ne? Sai ce an zauna. Sai na ji kana ta walo koko na dinga jin kunya kada kawaye na su ganka. Sai kaga sai san ba kuma abin da za to dole su maganin su haƙuri. Eh, amma furta kalmomi miyago namiji ba nasa ba ne ai, ko ya ce ya saki mace. Akwai sarkin da ya saki matarsa, ɗan ƙanƙana bai ya sake ta, sai ta bari yana zaune a fada, sai ta ce a yi mata iso. Sai ai matar sarki ce a yi mata iso, tana cikin idda, tana zuwa ta faɗi ta ce na gode Allah da na gaji uwata, kai kuma ka ji kunya da baka gaji mahaifinka ba. Sarki ce me ake nufi? Ta ce in musguna in yi makirci shi na gada abu zuna na ya mace, kai kuma a yi maka kai haƙuri shi ka gada sai ka kasa. Sai ce na gada na mai da ke. To haka ake, shi ne wannan akula. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri.